Ana wata ga wata, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya roƙi a yarje masa bashin biliyan 20. Hukumar EFCC ta gurfanar da matar gwamnan Kogi, Rashida Yahaya Bello, a kotu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Wata sabuwa, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya roƙi a yarje masa bashin biliyan 20. Wata takarda mai ɗauke da sa hannu wacce ta fito daga ofis ɗin gwamnan jihar Delta kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Okowa, ta nuna buƙatar gwamnan na a yarje masa ya ciyo wa jiharsa bashi, zunzurutun bashin da ya kai naira biliyan 20. Takardar wacce ta nuna ana so a samo bashin ne daga bankin Fidelity, kuma ta nuna cewa a rubuce akwai tsananin buƙatar kuɗin a wannan lokacin. Duk da kwanaki 17 suka rage zuwa babban zaɓe, masana suna ganin cewa wannan ba ƙaramin matsala ba ne gwamnan ya nemi wannan kuɗi duk da ƙa'idoji da kuma hukumar INEC ta zuba na zaɓe. Sannan na ganin kamar roƙon na gwamnan yana da alaƙa da shirin zaɓe da kuma siyasa. Tuni dai mutanen jihar Delta suka fara kira da mahukunta kar a saurara wajen ba da bashin, domin hakan tamkar jefa jihar cikin ƙangin talauci ne a wannan lokaci. Wannan kenan. Hukumar EFCC ta gurfanar da matar gwamnan Kogi wacce aka fi sani da Rashida Yahaya Bello a kotu bisa zargin almundahana ta naira biliyan 3. Tuni dai mutane suka fara cece kuce akan wannan shari'a, wanda ake ganin ya za a ce matar gwamna guda an same ta da irin wannan badakala. Matar da ita ce matar gwamnan jihar Kogi wanda ya fito takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC, wanda bai samu nasara ba a primary election, wanda ake ganin hukumar EFCC ta kama matar gwamna kuma suna tsaka da yin mulki. Wannan ce ta sa mutane suke tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan kame da aka yi wa matar jihar Kogi. Wasu suna cewa ita ba ita kaɗai ce take da almundahana ba, akwai matan gwamnoni da dama musamman a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Amma don me za a kama matar jihar Kogi a bari ma a batta su sauka? Idan suka sauka za a fi daɗin yin shari'a, ba wai a ce tana kan mulki ba. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.